شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In ba a manta ba, na wayata. In ba a manta ba, a makon da ya gabata muna bayani akan haƙƙin ma'aurata, haƙƙin miji akan mata da haƙƙin mata akan miji, da kuma haƙƙin tarayya yadda shari'a ta tsara. Miji akwai haƙoƙi da yawa na matarsa a kansa, mace akwai haƙoƙi da yawa na miji a kanta. Kuma rayuwa ba za ta tafi daidai ba sai idan kowa an ba shi haƙƙinsa yadda shari'a ta faɗa. Da haka mu maza akwai haƙƙi da muke nema daga matanmu, haka su ma mata akwai haƙƙi da suke nema daga gare tsara. Da haka muna fata Allah ya ba mu iko mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana game da iyalanmu, su ma iyalanmu Allah ya ba su iko su sauke nauyin da Allah ya ɗora musu game da mu. Sannan abu na biyu, kamar yadda muka shina, shari'a kullum balance take so a samu. Ya zama cewa kana da haƙƙi a kaina, ina da haƙƙi a kanka. Kana ƙoƙari ka sauke nauyin nan, nima ina ƙoƙari in sauke. Wannan yasa aka kalli haƙoƙin miji ga haƙoƙinsa, mace ga haƙoƙinta, ga kuma haƙoƙinsu da suka yi tarayya. To, a satin da ya gabata mun fara bayani akan haƙƙin da mace take da shi akan mijinta, wanda muka ce akwai ciyarwa gwargwadon ikonsa da samunsa da wadatarsa. Akwai tufatarwa gwargwadon ikonsa da samunsa da wadatarsa. Akwai shayarwa ko samar da ruwan sha gwargwadon iko shi ma da wadata. Akwai na huɗu, kayan kwalliya wanda za ta dinga yin kwalliya da shi, shi ma gwargwadon ikonsa da wadatarsa, musamman kwalliyar da shari'a ta amince. Na biyar, akwai kayan tsafta, kayan da za ta yi tsafta da shi, wanka, wanki, goge baki da sauransu. Na shida, akwai gurin kwana, muhalli da zai bata na gida gwargwadon samunsa da ƙarfinsa, kamar yadda muka bayanin gidan ne ya zama akwai ventilation, akwai kuma security, sannan kuma akwai wato yalwa inda hali. Sannan na bakwai, kula da lafiya. Idan mace ba ta da lafiya, miji ne zai ɗauki nauyin duka haƙoƙin wannan lafiya ɗin. Sannan na takwas, haƙƙin kwanciya ko saduwa ko mu'amala ta aure, kada ya ƙaurace wa matarsa har ya kai ta fara gunguni ko ta fara mita ko ta fara kai ƙara. Sannan na tara, ilmantarwa, shi zai ɗauki iliminta na addini da iliminta na rayuwa. Yanzu komai ya zama ilimi, girki ya zama ilimi, kwalliya ta zama ilimi, tsafta ta zama ilimi, komai na rayuwa yanzu an gina shi akan ilimi. Akwai buƙata a ce duk an sanin home economic. Sannan na 10, akwai girmamawa, matar da ka auro ka girmama ta. Sannan na 11, akwai mutuntawa, ka mutunta matar da ka aura, ka dinga ganinta da mutunci. Sannan na 12, akwai tausasawa, mace tana buƙatar tausasawa cikin lafazi da magana, kada mutum ya zama mai kaushin hali ko mai kaushin magana. Inna Allaha rafiqun yuhibbur rifqa. Sannan na 13, akwai yabawa ga abinci ko kwalliya ko tsafta. Mace takan zauna gindin madubi ta kwashe lokaci mai tsawo tana yin kwalliya don ta burge mijinta. To in bai ce ta yi kyau ba, ko kuma ta kwashe lokaci mai tsawo a kicin tana shirya abinci don ya ce ya yi daɗi ya burge shi, ko ta zo ta tsaftace gida ta sa turare yana ƙamshi, ya shigo bai ce ƙala ba, wannan yana ɓata wa mata rai. Wannan kicin da aka shiga aka ɓata tsawon lokaci don kai ne, kwalliya da ake yi don kai ne, haka tsafta da ake yi don kai ne. So idan baka yaba ba, baka ce ta yi kyau ba, mace ba za ta ji daɗi ba. Sannan na 14, nuna damuwa da ita. Mace tana son ka nuna ka damu da ita kuma ka ɗauke ta da muhimmanci. Sannan na 15, sakar mata fuska da murmushi. Mutum za ka ga yana murmushi a waje, yana sakin fuska, yana dariya, yana fara'a, amma ya shigo gida sai ya ɗaure fuska, ya murtuke, ya haɗe, Wannan ba koyarwa ce ta addini ba. Sannan na 16, gaya mata kalmomi masu daɗi na yabo. Mace tana son a yaba mata da kalmomi masu daɗi, duk da mu ba mu iya waƙa ba, ba mu iya shirya baitoci ba, ba mu iya test na soyayya ba, amma dai ya kamata mu koya a irin yadda al'adarmu da addininmu ya amince. Na 17, zama hira da tattaunawa da ita. Dole mutum ya ƙirƙiri wani lokaci a cikin gidansa da zai samu lokaci suna tattaunawa da matarsa, suna yin hira. Wannan zai sa ta ji daɗi kuma ta yi farin ciki kuma ta yi murna. Na 18, kiranta da suna mai daɗi, maman wance ko wance, ko a ɗan gyara sunan kamar yadda Aish, Aish, Asha Aishu, Aishatan, Aish, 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 duk kaga wannan daga Aisha ne, za ta ji daɗin an mata wannan. Sannan na 19, yawan yi mata kyautar ba zato ba tsammani. Idan mutum Allah ya hore masa yana da dama, ka ɗan siyo wani yari ko wata sarƙa ko atamfa ko lesi ko shadda ko wani abu da mace take so, ka zo da shi a ɓoye, sai kawai ka ɗauka ka bata ba tare da ta yi tsammani ko zato za ta samu wannan kyautar ba. An ce tahadu tahabu, ku dinga yin kyauta, soyayya za ta ƙaru. Sannan na 20, fita unguwa ko taro ko tafiya da ita. Mace tana so ta ga sun jera da mijinta sun tafi unguwa, ko kuma sun jera sun tafi wata tafiya. Mutum ya dinga tafiya da iyalansa. Na farko akwai security, akwai aminci, akwai kwanciyar hankali, in dai ba wata gayya aka tara ta 'ya'ya wanda ba za a iya tafiya a ba su ba, kuma hankali ba zai kwanta ba idan ba ta kusa da su. Na 21, taimaka mata aikin gida ko ɗan kaɗan. A ce miji ya shiga kicin wataran ya ga yadda ake shan zafi, yadda ake shan tururi, yadda ake shan wato hayaƙi, shi ma ya ɗan shiga kicin ɗin, ko da albasa ne ya karɓa iyanka, ko ya ce a bashi tumatiri iyanka. Mu ba muna da girman kai, ba ma yin irin wannan, amma wasu ƙasashe da wasu al'adu sun saba, za ka ga miji da shi ake shiga kicin. Mu ko ba ma shiga kicin. To ya kamata mu ɗan koya ko kaɗan ne, mu dinga ɗan taya su ko da su ji daɗi a ransu. Na 22, ba ta damar zaɓin abincin gida a wasu lokuta. Mafi yawa in za a yi abinci, mai gida ke cewa ga kala abincin da za a yi. Ba a tattauna a ce to yau me ya kamata mu yi, ko mai gida me kake buƙata, a duk abin da kike buƙata ni ma zan ci. In dai ba wata rashin lafiya gare ka da likita ya hana ka kalar cin wani abinci daban ba, to ya kamata wata ranka cewa matarka ki girka duk abin da kika girka ni ma zan ci. Za ta ji daɗi a ranta cewa yau abincin gidan ma ita aka bawa zaɓi. Na 23, ba ta damar zaɓin tufafi da za ta sauya. Idan mutum wato ya tashi siyan tufa, ba kai za ka zaɓo kalar ba. A'a, ina da ƙarfin da zan iya siyo matata atamfa ta 5,000, to in karɓo kala kala kamar kala 10, in ce to zaɓi ɗaya a cikin wannan, to ita ma ta ga ta zaɓa da kanta, maimakon kai za ka zaɓo kalar da ta yi maka, ka zaɓo kalar da ta yi mata. Baka ba ta dama ta zaɓa maka naka kalar ba, kuma ka ƙi ka ba ta dama ta zaɓi tata kalar. Ina da ƙarfin da zan iya siyo miki atamfa ta 5,000, saboda haka zan kawo miki yar 5,000 ki zaɓa, ko mu je ki zaɓa, iya ƙarfi na 5,000. Amma in kina da ikon da za ki cika ki sai ta 7 ko ta 8 ko ta 10 ko ta 20, wannan daga gare ki ne. To kaga wannan dama ita ma ana ganin dama ce da mace za ta ji daɗin zama da mijinta. Sannan na 24, mutunta iyayenta da danginta. Mace tana so miji ya dinga ganin iyayenta da daraja, kuma yana ganin danginta da daraja. Na 24, a bata haƙuri idan an yi mata ba daidai ba. Wata nan za mu yi wa mace ba daidai ba, sai mu sha kunu mu ɓata rai, ta yi kuka ta gama share hawayenta, ko kuma ma a juya laifin ya zama mu ake ba wa haƙuri maimakon mu da muka ɓata musu mu ba su haƙuri, sai mu juya laifin da ƙarfin tsiya. Ka ga an zo ana baka haƙuri alhalin kai ne mai laifi. To wannan ba daidai ba ne. Ita mace abokiyar zama ce, ya kamata mu ɗauke ta da daraja da mutunci kamar yadda Allah Ta'ala ya nema mu yi daga cikin Alƙur'ani. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ku kamar tufa kuke a gare su, su ma haka a gare ku. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da su da sanannen abu na shari'a. Walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf, irin haƙƙin da kuke nema a kansu su ma suna da irinsu a kanku. Sannan na 26, a yaba mata idan ta yi daidai. Idan mace ta yi wani abu na daidai ko na bajinta, tana son yabo. Allah da ya halicce mu amma sai ya yaba mana ya ce ni'mal abdu innahu awwab, inna Allah yuhibbul muhsinina, likulli sabbarin shakur, ga dukkan mai yawan godiya mai yawan haƙuri. So ɗan adam yana son yabo. Jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alheri. Wannan kamus ɗin ya kamata mu cika shi da kalmomi da za mu dinga yaba. Na 27, kada a zage ta ko a muzanta ta a gaban 'ya'yanta.
Wata ran mace za ta ɓata maka rai, kana son ku yi daru ko ku yi rigima, to kada ka yi mata a gaban 'ya'yanta. Yara da kake ganin su nan ba sa so a wulaƙanta musu uwarsu a gabansu. Duk da kai kana ganin matarka ce, to amma ka sani fa babu wasu ce. Ba za su so a tozarta ta, a wulaƙanta ta a gaban mutane ba. To mu kiyaye zagin mace ko muzanta ta a gaban 'ya'yanta ko a gaban jama'a. Wannan ko za ku yi rigima, ku shiga ɗaki ku yi ku ƙare, ku ba juna haƙuri kafin ku fito, amma kada a dinga yi a gaban yara ko a gaban jama'a, don kimarta in ta zube a gaban yaran gida ko a gaban ma'aikata ko a gaban 'ya'ya ko a gaban ƙawaye ko dangi ko abokai, wannan ba daidai ba ne. Sannan na 28, banda duka. Annabi bai taɓa yin duka ba. Duk da duka yana cikin solution, amma malamai sun masa ƙaidi da wasu ƙaidi wajen guda bakwai. To ya kamata mu kiyaye duka, musamman a wannan zamani da ake kururuta maganar duka ɗin nan. To ya kamata mutum ya kiyaye. Kuma dukan da ake yanzu nama na cin zali ne, naushi ne da sa belt ko waya ko ƙarfe ko wuƙa ko kwalba. To kan mutum ya kuskure ya kai hannu kan matarsa, don aka samu tsautsayi ta ji rauni ko ta mutu, shikenan sai ka ganka a jarida a kurkuku ana cewa ya kashe matarsa, a ta tozarta ka. To ka kiyaye dukan mace da wulaƙanta ta. Sannan na 29, banda zagi. Wasu sun saba da zagi, a shari'a yadda ka san zikiri haka take a bakinsu. Sun saba da ashariya, mutum sai ya ashariya cikin carbi kafin rana ta faɗi. To kuma yawan yi wa mace ashariya zai sa ‘ya'ya su dinga ji, su ma sai su fita da wannan hadda ta ashariya da suka yi daga gida, su ma su je su dinga kudindima wa mutane ashariya a waje, saboda sun ji babansu yana kudindima wa babarsu ashariya ko babarsu tana kudindima wa babansu ashariya, sai gidan ya zama matattara masu ashariya, ashararai a baki. Na 30, banda saurin fushi. Mu dinga nisanta fushi, ba wai ka a fushi kwata-kwata ba, amma a daina saurin kawo fushi, kuma a daina saurin yanke hukunci a cikin fushi. Yin hukunci a cikin fushi zai sa mutum ya yi nadama. Ibnu Qayyim ya faɗi munanan siffofi da ke kawo rigima da tashin hankali a duniya, cewa fushi yana cikin abin da shi kaɗai yake haifar da wasu munanan siffofi waɗanda kisan kai, ta'addanci, zubar da jini, gaba, ƙiyayya, duk ƙarƙashin fushi ne. Na 31, ka zama miji mai tsafta. Ita ma mace tana son tsafta, haƙƙinta ne mijinta ya zama mai tsafta. Yadda kake son ka ganta tsaf tsaf, kai ma ka zama tsaf tsaf. Akwai ta kawo mana ƙaran mijinta cewa Allah ya ba ta miji mutumin kirki, amma babban matsalar da take fuskanta da shi shine mugun ƙazami ne mijin nata. Mugun ƙazami ne, baya wanke bakinsa, baya tsaftace jikinsa. Ta ce laifinsa kenan ƙwaya ɗaya, ba shi da tsafta. To kaga ashe rashin tsafta ga maza lalle matsala ne. Na 32, ka zama miji mai kula da goge baki. Tsaftace baki shi ma wani babban al'amari ne. Ga shari'a ta kawo cewa in za ka shiga gida ka yi aswaki, in za ka fito ka yi aswaki, da safe ka yi, da yamma ka yi, in za ka yi salloli biyar kowace ka yi aswaki, sannan kuma ya zama aswaki aƙalla sau biyar kenan. In ka shiga gida ka fara da aswaki, da safe ka yi aswaki, in za ka kwanta ka yi aswaki, in ka farka ka yi aswaki, wajen salloli biyar ka yi aswaki, in za ka yi karatun Alkur'ani nan ma ka yi aswaki. To duk wannan yana da mahimmanci da wajen alwala da wajen sallah. Kaga sai ya zama kenan abin nan, asiwaku matsaharatun lil fami maradatul lirabbi. Yin aswaki wato yana tsarkake baki kuma yana jawo yarda Allah. Sannan na 33, miji mai kwalliya. Yadda tsafta daban, kwalliya daban. Mun ware su ne saboda wani zaka ga yana tsafta amma bai iya kwalliya ba, ko in zai yi kwalliya sai in zai fita, ko za shi taro ko za shi masallaci, amma ba zai yi kwalliya don matansa su gani su ji daɗi a ransu ba. Amma shi baya so a yi kwalliya a fita, shi kuma yana son ya kwalliya ya fita. So kullum mutum yana zaune da zulumbuwar riga a gida, irin tashi kafiya nacin nan ta Saudiya. Kullum matansa da ita suka san shi, mai gajeren hannu, mai irin tambarin nan na Saudiya. Amma in zai fita sai ya shaɓa kwalliya, ya karya hula, to fita zai yi. Da amma an ga yana yin kwalliya sai a ce, "Mai gida, ina zuwa?" Sai ka ce, "Kawai na yi ne in zauna a gida kuma ku ga kwalliyata." Sannan na 34, miji ba mai almubazziranci ba. Almubazziranci, duk da mata sun fi son miji mai almubazziranci, wanda zai dinga ba da abin da ya haura buƙata ko ya haura kima, domin su su samu abin da za su dinga kashewa a ciki. To amma illar almubazziranci shine za a wayi gari wata rana an rasa. Yasa Allah ya ce, "Wallazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama."
So kaga ashe tsaka-tsaki ake so, ba mai almubazzaranci ba. Sannan na 35, ba mai ƙwauro ba. Shi mai almubazzaranci shine wanda yake ta lalata abubuwan fiye da buƙata, ana ta facaka, komai sai an yi ya wuce kima. An saba sa lesi ɗan 100,000 yau an kare. An saba sa atamfa yan 100,000 yau ba hali. An saba da komai sai an je na ƙarshe. To ranar da aka kuma dawowa ana sakkowa ƙasa, sai ka ga mace tana kunya shiga taro. An saba ganinta da leshi na 100,000, yau na 10,000 mijinta yake da hali. An saba ganinta da atamfa ta 100,000, yau na 5,000 zai iya siya. An saba ganinta da wato materials na 50,000, yau mijinta na 3,000 zai iya siya. Sai kaga kunya ya kama ta, ta kasa shiga taro. To da ku an saba ana yin mai arha a yi mai tsada, ranar da ba a da shi ma ba za a gane ba. To almubazzaranci matsalarsa kenan. Shi ko mai ƙwauro yana da hali, yana da iko, yana da samu, yana da abin, amma kuma ya kasa wadata iyalansa, ya kasa ba su abin da zai ishe su. Wannan shi ma babban matsala ce da ya kamata a ce an kiyaye kuma an nisanci yin ƙwauro. Sannan na 36, miji ba mai shan taba ba. Shan taba wato yana cikin abin da yake cutar da wanda ya makotaka da mai shan taba. Har ma an faɗi illolin taba cewa mai zama kusa da mai shan taba ya fi cutuwa fiye da mai shan taba, domin hayaƙin shi ma ɗura masa ake ta yana ta shaƙa. Ga wari, in dai har albasa da tafarnuwa da lawashi wanda ya ci za a ce an ɗauke masa sallar jam'i don kai je masallaci ya cuci wasu, ina ga wanda yake kwankwaɗar sigari kullum kaga wato hancinsa kamar ƙofar babur salansa roadmaster, kullum aman wuta take kamar tsohon roadmaster mai salansa biyu ɗin nan, irin ya tsufa yana ba da hayaƙi. To kaga wannan bayan malamai sun faɗi illar taba, to kuma sun ce lalle mijin da yake shan taba yana cutar da matarsa da warin tabar da kuma wato illar ciwon huhu da za ta iya kamuwa da shi. Sannan na 37, miji ba mai shan giya ba. Lalle mace in za ta yi aure ta bincika mijin da take baya shaye-shaye, musamman giya da wiwi da sauran kayayyakin kafso, domin waɗannan su suka fi cin mutuncin mata, suka fi dukansu kuma suka fi wulaƙanta su, saboda in yayi makas ɗinsa to a kanki zai huce. Na 38, miji ba mai yawon dare ba. Mai yawon dare shine wanda zai dinga tafiya, yana tafiya iskancinsa, ya bar matarsa a cikin gida ya tafi iskanci. To wannan ba daidai ba ne. Ka auro mace amana a baka riko, kai ka tafi iskanci, ka tafi yawon dare ko ka tafi hirar dare, wannan babban matsala ce. Na 39, miji ba mai neman mata ba. Zina ko luwaɗi ko maɗigo ga mata yana cin abin da yake lalata, yake ruguza harka aure baki ɗaya. So da haka mace ta wadatu da mijinta kawai, miji ya wadatu da matarsa kawai, kada wani ya ci amanar wani ta kowace fuska. Shin amana kuma ko ya ƙaƙa mutum ya yi shi, wata ran sai Allah ya tona masa asiri, mutuƙar wato akwai aure a tsakani. Kada ka zama miji mai hira da wasu mata a gaban iyalanka. Wasu sun saba, za ka ga cewa mata za su bugo masa waya, ko matan nan fa ba wai harkar business ko harkar kasuwanci ko kuma malami ne harkar fatawa ko lauya ne ko likita ne ba, a'a, haka kawai hira za a dinga, mace ta dinga ƙwanƙona. Akwai wacce ta ce mijinta in ya hau gado ya buɗe WhatsApp ya fara hira da mata sai ya ɗauki awa 3, in ta zo sai ya ce ta dame shi. To kaga wannan akwai ciwo. Kai ba za ka so a yi maka haka ba, ka ce ka zo matarka ka tarar tana WhatsApp da wasu, to bai kamata kai kuma ka zo kana WhatsApp da wasu mata kuma mace tana kallo ba. Wannan akwai cin mutunci da cin fuska da rashin girmama aure. Sannan na 41, miji mai yawan faɗa. Ba a son miji mai yawan faɗa, komai faɗa, komai faɗa. Ko ba a son miji solobiyo, mijin hoti ho ga sorogo a baka bawo su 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 sha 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 sakarai, ka gani bican awan igiya. Irin wannan shi kuma sai gida ya lalace. In kai zafi da yawa gida ya lalace, in kai sanyi da yawa ma gida ya lalace. Da haka fushinka ya zama akan abin da ya shafi Allah ne ko abin da ya shafi tarbiyya. Sannan sakin fuskarka da murmushinka da dariyarka da kyautatawarka da kalmominka masu daɗi su zamo a matsayin aure. In an ga kayi fushi, sai in an ƙi yin sallah ko za a yi shirka ko za a yi saɓo ko za a yi wata taɓara da ka san Allah zai iya fushi da kai, ya fushi da gidan, ya ɗauke albarka daga cikin gidan, musifa ta dinga sauka dodo dodo. To a nan dole ka nuna fushi da ɓacin rai. Ce hajiya banda wannan, bai kamata mu saba Allah ba, ya mana ni'ima, muna zaune lafiya, muna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, bai kamata mu saɓawa tauhidi mu shirka ba, bai kamata mu saɓawa sunna mu yi bid'a ba, bai kamata mu saɓawa ilimi mu yi jahilci ba, Da abin da za mu gina shi akan soyayya da ƙauna, amma san Allah da ƙaunar Allah shine abu na farko, da ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mataki na biyu. To kaga wannan shine zai sa a zauna lafiya a cikin gida, a ji gida ya zauna lafiya. Sannan kada miji ya zama mai nuna rashin damuwa da halin da iyalansa suke ciki. Mace ba ta son miji a ce kwata-kwata bai damu da ita, bai damu da halin da take ciki ba, ta ba ta da lafiya ba ruwansa, tana cikin damuwa ba ruwansa, tana cikin ɓacin rai ba ruwansa, shi ba abin da ya dame shi, kawai tasa buƙata ce a gabansa. Kada ka zama miji mai ƙauracewa shimfiɗar iyali, mutum ya yi nisa da iyalansa. Wasu suna yin tafiya, doguwar tafiya, su kwashe tsawon lokaci ko shekaru ma iyalansu ba su inda suke ba. Na 44, kada ka zama miji mai tsananin kishi. Tsananin kishi in yayi yawa sai ya zama mutum ya takura matarsa, wato duk motsi shi gani yake kamar wato a cikin zargi yake da abin nan. Kada ka zama miji mai yawan zargi, mai yawan tsananin kishi da har za ka takura matarka ka hana ta walwala. Na 46, ka zama ka nuna wa matarka cewa ka gamsu da yanayinta. Wato ita mace hali ne da sifa, hali da sifa. In ka riga ka auro mace saboda halinta ya burge ka, sifarta ta burge ka, to kai haƙuri da ita. In ko kace ba za ka haƙuri da ita ba, to duk wacce za ka ga wacce tafi ta kyau ɗin, kuma wacce tafi ta sifa a waje, wacce tafi ta hali. To in ka saki wannan ka auro waccan, ita ma sai ka samu wacce tafi ta, sai ka saki wannan ka auro wancan, daga nan sai kai ta auri saki da sauransu. Saboda haka mutum ya haƙuri da yadda ya samu matarsa, in dai har ka gamsu da ita, ka aure ta, kana santa, kuma kyau tafiya yake yi. So hali mai kyau shine zai tsaye mai gurbinsa, sai a zauna a kwashe shekaru ana mutunta juna. Sannan ka ba ta dama ta faɗi ra'ayinta. Mata suna son idan tana da wata damuwa ku tattauna, kuma ta faɗi ra'ayinta. Ba laifi ba ne, ba kuma rashin kunya ba ne, ba rashin girmama miji ba ne don mace ta faɗi ra'ayinta ko damuwarta domin a gyara wani abu da ake ciki. Ka yi shawara da ita akan harkokin gida da wajen gida. Yin shawara da mace a cikin harkokin gida da kuma yin shawara da ita akan wani abu da ya taso maka a waje zai sa ka faɗo da ita a cikin lamarinka. Ita ma ta dinga damuwa da damuwarka, tana farin ciki da farin cikinka, tana baƙin ciki da baƙin cikinka, tana damuwa da damuwarka. In ka samu ta samu. So amma wani sai kaga ya zauna gefe yayi tagumi, iyalansa suna cewa lafiya, ya ƙi ya gaya musu halin da yake ciki, gani yake kamar mace ba ta da sanin harkokin kasuwanci ko harkokin siyasa ko harkokin zamantakewa da za ta ba shi shawara da ya dace. Ka duba kissar na Ummu Salama, yadda ta ba Annabi shawara a lokacin sulhu Hudaybiya kuma ta yi amfani. Wa shawirhum fil amri. Da za a ce wani zai wadatu ba sai ya yi shawara da kowa ba, to da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam baya buƙatar shawarar kowa. Amma Allah ya ce ka yi shawara da su, wa amruhum shura bainahum. Sannan mutum ya dinga sumbatar matarsa daga lokaci zuwa lokaci. Mu mun ɗauka sumbata ko yin kiss wato al'ada ce ta Bature. Gaskiya ba haka ba ne. Nana Aisha tana gaya mana Annabi yana sumbatar ta. Mu ne a al'adunmu na Hausa, mutum ya ce wa matarsa ina son ki, gani ake kamar wani turanci ne. Ko kuma ka yi wa matarka ka ɗan tsuke bakinka ka yi mata kiss, to sai a ɗauka wannan al'adar Bature ka ɗauko. Amma ka karanta Ahalari da Ƙawa'idi da Ashimawi da Iziya da Risala da Muktasar cikin babu na waƙidul wudu'i, ai za ka ga akwai wal qublatu da yin sumba. Ashe kaga akwai shi a shari'a, tunda ana yi, har ma ana zaton in an yi ta doguwa mai dogon zango tana warware alwala. Sannan yin wanka tare da matarka lokaci bayan lokaci. Yin wanka ɗin nan duk hadisai sun zo mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wanka tare da iyalansa. Amma mu sai mutum ya dinga ganin to ya zan yi tsiraici a gaban matata? To a ina kake so kai tsiraici in ba ka yi a gaban matarka ba? Ga wata mace da mijinta ya shigo sai ta kashe fitila, shi ma da ya shigo sai ta kashe fitila, kowa baya so ya ga jikin kowa. To akwai matsala kenan ko? Rera waƙa, rera mata waƙa da kirari, wannan kan ba al'adar mu bace sosai gaskiya. Wani na taɓa faɗa wannan, da ya koma gida sai matarsa ta ce lalle sai ya mata waƙa. Ya ce shi bai iya waƙa ba, na farko kenan, sannan shi bai iya kirari da zuga mace ba. To kaga ma dai ba mu iya ba, amma a hankali za mu koya insha Allah. Wannan za a zo lokacin da ba sai mun tsaya ana mana waƙar Hindu da rawar addinin Hindu ba. Mu ma mun iya namu na gargajiya da za a yi kuma a burge kowa, mace ta burge miji, miji ya burge mata. Yin wasa da guje-guje da tsalle-tsalle a tsakani a gida da yara da mata yana ɗauke damuwa. Ko ba ka da kuɗi, in kana da irin wannan hali, sai matarka kawai ta ji daɗi a ranta. Guje-guje, tsalle-tsalle, wasa a tsakar gida da yara da ita, Kuna wasa, kuna guje-guje. To wannan yana da daɗi ƙwarai da gaske. Kuma ita mace fa ba kuɗi ya dame ta ba, kawai ta fi son inda za ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali da inda za a girmama ta, ko ba ka da kuɗi sai ta zauna da kai. Kada ka zama miji mai zargi, yawan zargi, ke ina zargin ki, to zargi na me? In ba wata alama ka gani ba, to ba ka da iko da zaka dinga gina abu akan zargi, sai shaɗan ya sa maka waswasi, duk ya lalata maka rayuwa, komai kana zargi. Sannan na 54, kada miji ya zama mai mugunta. Mace ba ta son miji mai mugunta, baya son ci gaban matarsa a ilmance ko ta hanyar tattalin arziki ko ta hanyar ilimi ko ta hanyar duk wata baiwa da Allah ya wa matarsa, sai ya danne baiwar, baya son ta samu wani ci gaba a rayuwarta, ta samu wata burin ƙasa. To wannan mijin mugu ba a son sa, ko mata ba sa son mai irin wannan sifa. Kada miji ya zama mai kushe, matarka ta yi abu ka kushe abinci, ka kushe kwalliya, ka kushe tsafta, tun tana daurewa har ma ta zo ta daina kawai, saboda ta san in ma ta yi aikin banza ta yi, kai ba a maka gwaninta. Kada miji ya zama mai baƙin ciki da abin da iyalansa suke da shi. Wani matarsa tana da kuɗi, wasu ya ce ya daina ba da kuɗin cefane. Wani kuma ya karɓe ATM ɗinta tana aiki, ya dinga cire mata albashi yana kashewa. Shi da matarsa ta samu kuɗi, shi kuma ya ce bayi da shi, sai an cinye nata. Baya son ya ganta da ko sisi. Fili ta siya mata, bashi takaddun ya aje mata, ya je sai da filin. Mugu. Wannan ba daidai ba ne. Ka gani, in ranar da ka rasu baka da hali, na me makomata? Kada miji ya zama mai ragwanci. Mace ba ta son rago wanda ba da jarumta, ƙarfin hali na ya tsaya ya kare mutuncin iyalinsa, ya tashi ya nema ya kawo mata abin da za ta ci da iyalanta. In mace za ka kawo mata kwabo, ta san a rana ka samo shi, za ta girmama ka fiye da komai ma. Na 58, miji ya zama mai lafiya wajen biyan buƙatar iyali. Mutum ya dinga kula da lafiyarsa ta ɓangaren harkar lafiyar mazantakarsa domin kada ya kasa biya kansa buƙatunsa iyalinsa. Na 59, miji ya zama mai ƙaunar ‘ya'yansa. Ƙaunar ‘ya'ya ma alama ce ta son mace. Idan mace ta ga kana son ‘ya'yanta, kana jansu a jiki, to alama ce ta kana ƙaunarta, ko da baka gaya mata ba. Na 60, miji ya zama mai girmama ƙawaye da aminan matarsa. Ƙawayen matarka da aminanta da ‘yan uwanta da danginta da duk na kusa da ita, in suka zo su ganka da fara'a da sakin fuska, sai su koma suna yaɗa labarin cewa akwai zaman lafiya a gidanka kuma akwai kwanciyar hankali. To sai muka juya ko ɓangaren ita mace, muka ce to shi ma ga haƙoƙin da ake nema. In an baki waɗannan haƙoƙi guda 60, ke ma sai ki juyo ki kalli waɗannan. Na farko, ta riƙe masa amana, ke kanki amana ce. So da haka da dukiyarsa da ke kanki, kada ki dinga magana da wani ko ki dinga shashanci yadda wani ma har zai ga kamar ke karuwa ce ko ke fasika ce ko ke mara mutunci ce, har ya tsammanin zai tare ki a hanya ko ya miki maganar banza, ko ki buɗe WhatsApp ki gayyaci ƙatti su shigo cikin group ɗin ƙatti, ki shiga suna shaƙa miki warin hammata ƙatti. To kin ga wannan ba kishi ba ne ko ba daraja ba ne ba ko mutunci ba ne ga mace ta zamo ta shiga wannan yanayi. So ka riƙe masa amanarsa kanki, kada ki wulaƙanta kanki. Ta yi masa biyayya ga duk abin da ba saɓon Allah ba ne. Duk abin da ba saɓon Allah ba ne ki wa mijinki biyayya akai. Na uku, ta kula da dukiyarsa, kai ki bari dukiyarsa ta lalace. Na huɗu, ta kula da sallah akan lokaci da addu'an zaman lafiya da ita da mijinta. Yin sallah akan lokaci yana ƙara soyayya. Wani ya ce a gaya masa abin da zai sa soyayya tsakaninsa da matarsa, aka ce ku dinga yin sallah akan lokaci kuma ku dinga ƙiyamun laili tare. Domin hadisi ya zo cewa Allah ya ji kan mutumin da ya tashi matarsa suka yi sallah da matar ta tashi mijinta suka yi sallah. Ta girmama shi a gaban idonsa shine na biyar. Na shida, ta kara girmama shi a bayan idonsa, wato ko baya nan kada kuma ta dinga sukansa. Akwai mata munafuka munafuka. A gaban miji za a yi taimaka rangwada da kwaye da, amma baka na an dinga shege, Allah ya sa ma ya mutu a hanya, a yi ta maka fatan sharri, amma a gabanka a yi ta lallankwashe maka, ana ta nuna maka babu kamar ka, ai za a iya mutuwa ma saboda kai, amma duk na munafunci ne. In baka nan kuma sai haɗu da ƙawaye da ƴan uwa da dangi da makota, ana ɗura ma a shari'a, ana zagin ka. To wannan ba ɗabi'an mace ta gari bace ba, kuma ɗabi'a ce ta so ba. Ta so abin da yake so kuma ko da abin da ba abin so ba ne a wajenta. Abin da miji yake so, ko abinci ne ko yanayi ne, ki yi masa irin yanayin da yake so, ba irin yanayin da ke kike so ba. Don da shi ake so ki burge, ba ki ake so ki burge kanki ba. To wata ta ce ni ba na son wannan kwalliyar, amma mijina yana so. To shikenan, tunda yana so yi masa irin ta. Ko ni ba na son irin wannan ƙanshin turaren, ko ba na son irin wannan abincin, ko ba na son irin wannan kwanukan, ko irin wannan suturar, amma mijina shi haka yake so, to yi masa yadda yake so din dan ya ji daɗi. Kada ki ki abin da yake Ki ƙi abin da yake ƙi ko da ba abin ƙi ba ne a wajenki. Wannan shi ma yana da muhimmanci. Sannan na tara, ta damu da abin da ya damu da shi. Abin mijin ke nuna damuwa akan abu, ke ma ki nuna abin ya dame ki, ko da da dabara ce. Ta kau da kai daga abin da ya kau da kai daga gare shi. In mijin ya kau da kai, baya son kaza, to ke ma ba kya so. Ta yi fushi da duk abin da ya fushi da shi, shine na 11. Ta yarda da duk abin da ya yarda da shi, shine na 12. Idan ya bata kaɗan, ta ga yawansa, shine na 13. Idan ya bata da yawa, ta yi godiya, shine na 14. Ta farka daga bacci kafin ya farka, shine na 15. Na 16, ya yi bacci kafin ta yi. Na 17, ta yi haƙuri idan ya yi fushi, kada ta dinga mayan masa, in yana magana ita ta yi shiru. Na 18, ta yi taushi idan ya yi tsauri, kada ya tsauri ta yi tsauri, ko ya fushi ta yi fushi, ko ya faɗa ta faɗa, to abu zai ɓaci. Na 19, ta lallashe shi idan ya hasala. Haba mai gida, kai da ba halinka ba ne. Kada ta nuna raki a gabansa, shine na 20. Kada ta yi kuka alhali yana dariya, sai ya ɗauka baƙin ciki take masa. Kada ta yi dariya alhali yana kuka, sai ya ɗauka wato jin daɗi take da halin da ya shiga. Na 23, kada ta tsaya kai da fata sai ya yi mata wani abin da ba shi da hali. Wannan yana sa namiji ya fita hayyacinsa, kuma ya gaji da mace, kuma ya dinga jin Allah ma ya kawo wani abin da zai raba su. Na 24, kada ta matsa masa da buƙatu, kawo kaza, yi kaza, kai kaza, har tun yana yi yana dariya, har ya dawo yana yaƙi, har ya dawo yana kuka. Kada ta dinga ganinsa kamar yaron gida. Akwai matar da ko ta yi ilimi, ko ta yi karatu, ko ta yi kyau, ko ta yi waye, sai ta dinga ganin mijinta kamar ma alfarma ta yi masa ta aure shi. Wannan akwai wulakanci a ciki. Na 26, kada ta dinga yi masa gyara barkate, kai baka iya kwalliya ba, kai baka iya sa hula ba, kai baka iya kaza ba, komai bai iya ba, to fa zai gaji da waɗannan gyare-gyaren. Kada ta dinga kushe tsarinsa, duk tsarin da ya kawo ta kushe, kawai ita nata tsarin ta gamsu da shi. Na 28, ki dinga zuga shi a gaban danginta, wato danginta in ta zo ki dinga cewa ai mijina gaskiya muna zaman lafiya, yana da kada ki dinga sukansa a gaban danginki kuma kina yabansa a gabansa. Na 29, ta dinga girmama shi a wajen ƙawayenta, kada ta bari ƙawayenta su rena mijinta, don wata za ta je ta sukan mijinta a wajen ƙawaye har su ba ta mummunar shawara, ƙarshe mijin ya sake ta kuma cikin ƙawayen wata ta aure shi. Kin ga ta koya miki hankali, ba amana ki ta ci ba. Na 30, ta dinga nuna masa abu mai kyau, duk abin da ta san mummuna ne kada idonsa ya gani, kuma kai ya ji kalma mummuna, kada ya ci abinci mara daɗi, kai ya ga abu mara kyau, kai ya ɗanɗana mara kyau, kai ya shaƙi mara kyau. Na 30, ta dinga ɓoye wani abu mummuna haka lokacin da take a jinin al'ada, kai dinga ganin abin jinin, duk wani abu na ƙazanta ta dinga ɓoyewa, kada mijinta ya dinga yawan ganin ƙazanta da tilin shara da bola da ƙazanta da kayan wanki da kayayyakin ciki ɗan kamfai ba a wanke ba, abin al'ada an zubar a can. Na 32, idan ya kawo wata damuwa gare ta, ta taimaka masa wajen warware ta. Wallahi ina da damuwa, to mai gida me damuwar taka, ko zan iya ba da shawara, ko zan iya hango maka wani abu. Na 33, idan ya nuna baya son wani abu ta daina, da Allah uwar gida kaza kaza kaza, ko amarya ko wance, da Allah kaza wallahi bana buƙatar sa, to an daina insha Allah ba za ka ƙara ganin irinsa ba. Na 34, ta kwantar masa da hankali a lokacin damuwa. Wani zai zo da damuwa kamar da na Khadija ta taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya dawo daga kogon Hira ya ga mala'ika. San kissa tana da tsawo. Ta sassauta masa buƙatu idan ya shiga cikin baƙin ciki. Idan mutum yana cikin baƙin ciki, to lalle mace ta tausasa buƙatu, kada ta dinga yawan maganganu, ya shi kuma yana cikin damuwa. Na 36, ta tsaya da jinyarsa idan yana rashin lafiya. Duk sanda za ka ɗaga kai ka ga wani a kanka ya damu da rashin lafiyarka, to yana ƙara maka ƙauna cewa ba a halin daɗi kaɗai wane yake son ka ba, a halin damuwa ma yana tare da kai. Ta taimake shi a lokacin da yake neman taimako, kowane iri ne, ko na kuɗi ne. Akwai wanda ya shiga wata damuwa, ashe matarsa tana yin dashi. Ta ce, mai gida me yake damunka? Ta ce, wallahi bashi ne ake bina na 100,000, na rasa inda zan sa kaina. Ta ce, kwantar da hankalinka, na yi dashi saboda irin wannan ɓacin ranar. Ta ɗauko 100,000 ta bashi, sai da ya kuka saboda daɗi, ya shiga damuwa za a ɗaure shi. Matarsa ta fitar da shi daga wannan damuwa. To ana son mutum shi ma ya nuna mata halacci, ka dawo mata da 100,000 ta kuma ka sa mata albarka. Na 38, idan yana cikin kunci ta sassauta masa bukatu, domin idan kamar yanzu an yi COVID-19 ɗin nan an fita, jarin wasu ya kare, wasu cinye kuɗinsu, wasu jarinsu ya yi ƙasa.
Wasu buƙatun da suke mai yawa, wasu malamai ne ba albashi, wasu 'yan kasuwa ne jarinsu ya kare, wasu manoma ne an yi ambaliyar ruwa a yankinsu. To ki san lokacin da zaki kawo buƙata da lokacin da zaki janye buƙata. In ba haka ba sai ki haɗu da fushin yanayi, kuma a zo a yi ta rigima. Kin kawo bukatu ko ba a da halin yi miki, kuma ana cikin damuwa. Ta yi masa rakiya a lokacin fita, ta tare shi a lokacin da ya dawo. Wannan abu yana da kyau, a raka ka a tare ka. Duk da mu ba mu saba ba, amma abu ne mai kyau kuma yana ƙara ƙauna. Ta tausasa harshe a lokacin da take magana da shi. Kada ta zama mai sakin harshe, mai ba ta da control akan bakinta, kowace kalma ta fito sai ta yaba. Na 41, ta zama mai tsaftar gida iya iyawarta, kada gida ya zamo cikin ƙazanta. Na 42, ta tsara ɗakinta sosai yadda zai burge. Kullum a dinga canza jere, yau a maida kujeru gaba, gobe a maida su yamma, yadda mai gida kullum ya zo zai ga cewa ɗakin nan fa yana caccanzawa, duk da ba sababbin kaya aka sa ba, amma ana canza masa jere. Maimakon a ta jere ɗaya har shekara 2, kullum ka san wancan a can yake, wancan a can yake, to wata ranki canza su. Ta yi masa bankwana a lokacin balaguro, ta nemi yar takarda ta rubuta masa kalmomi masu daɗi ta samu a jaka ko a ajihu, yadda in ya shiga jirgi ya ɗauko takarda zai ji daɗi. Ta yi ado ƙarshen iyawarta, ta bayyana halayen masu kyau, ta ɓoye munanan halayenta kada mijinta ya santa da su. Ishara ta ishi mai hankali, ta kula da wannan sosai, cewa ba sai an ce miki yi kaza ko bar kaza ba, ki dinga kallon mutum kina karanta shi. An ce akwai wasu alamomi guda 40 da ake gane mutum da shi ba tare da ya magana ba, ta hanyar motsin hannunsa ko idonsa ko hura hanci ko murguɗa baki ko girgiɗa kai ko ɗaga ƙafa ko ɗaga hannu ko koma da baya ko nuna alaman matsa jiki da ƙarfi ko sakin jiki. Duk waɗannan alamomi ne da masu ilimin nafs suke cewa a lura da su, ba sai mutum ya yi magana ba, wani baya magana amma kuma ishara ta isa mai hankali. Na 47, ta bayyana kanta a matsayin mace, kullum ta fito a mace, muryarta ta mace, ɗabi'arta ta mace, halinta na mace, yanayinta duk na mace. Kada ta kuskura ta kwaikwayi halin maza ko ɗabi'an maza ko abin nan ɗin maza. Na 48, ta iya murmushi da lafazi mai kwantar da hankali wanda mijinta zai ji daɗi idan tana masa lafazi. Ta cika zuciyarsa da sonta, idanta da kwalliyarta. Na 49 kenan. Ta yi ƙoƙarin jan hankalinsa da abin da yake so. Na 50 kenan. Ta mayar masa da kyakkyawa idan ya yi mata mummuna, in ma ya cuce ta sai Allah ya saka mata. Na 51 kenan. Ta yafe masa idan ya munana mata, kar ta zama mai riƙo mai tarawa. In an zo sulhu ta ce sai ta ɗauko labarin shekara 2 duk ta bayar na abin da ya faru. Wannan yakan tono da abubuwan da ya wuce, sai kuma a kasa sulhuntawa. Ta yafe masa idan ya munana mata, ta karɓi uzurinsa in ya kawo wani uzuri karɓaɓɓe. Kai idan namiji ma ya tsaya ko ƙarya ya miki to ki karɓa, saboda ai sai ka isa ake maka ƙarya. Wallahi da kika na makaran nan kaza kaza ne, to ba komai ya wuce. Wani sa zai an makaran in abin da kika dama ki. Kada ta yi sallar nafila sai ta sanar masa. Akwai wadda ta tashi tana ƙiyamun laili, mijinta ya dawo ta ki kulawa da shi, wai ta ƙiyamun laili take. Ga ƙiyamun zauji, ai ƙiyamun zauji ne muqaddamu ala ƙiyamun laili ko, tunda sai da izinin sa za a yi nafila. Yau to mai gida yau zan kwana sallah. Yace a to ba komai, ni ma barin ya alwala in kwana sallar, ko ba komai ni dama ina da wani aiki da zan yi. Kada ta ɗau azumin nafila sai ya sani. Kada ta fita daga gida sai ta sanar. Ya kamata a ce mai gida ya san matarsa yanzu haka tana ina. Kada ta fita. Yanzu wani aka yi masa waya aka ce wata mata ta yi hatsari amma an ga kamar tana da alaka da shi. Ya ce gaskiya shi matarsa tana gida. Ashe ko ita ce ta fita bai sani ba, ta yi hatsari kuma ta kare. Ƙarshe ya je ya same ta kuma a asibiti da karyayyar kafa. Ya fito da ke? Sai kuma ana kallon juna. Shi ya san matarsa tana gida, kuma an ce ga wani can an ture wata ta kare. Ashe matarsa ce ta fita ba da izininsa ba, kuma Allah ya kama ta. Ta iya girki kala-kala ko da na mai arha ne. Shine na 57. Na 58, ƙazantar jiki ta daɗe tana kashe aure, a kula. Ƙazantar jiki, ƙazantar gida. Kada ta shigar da wani gidansa sai da izini, ko ɗan uwanta ne ta ce wane zai zo. Na 60, kada ta nemi saki ko rabuwa haka kawai ba tare da wani uzuri na shari'a ba, kuma abu matakai ko za a rabu. Waɗannan su ne haƙoƙi 60 da ita ma mace take nema daga mijinta, miji yake nema daga matarsa. To sannan akwai kuma haƙoƙi guda 15 da suka yi na tarayya. Nuna wa juna ƙauna da soyayya haƙƙin kowa ne, kowa ya so juna, kowa ya girmama juna, ba ɗaya ne zai so ɗaya, ɗaya baya son ɗaya ba.
Na biyu, tarayya da juna cikin abin da ya shafi ɗayan, ko na farin ciki ko na baƙin ciki. Kada ya zama abin da ya shafe ka kai kaɗai ne, abin da ya shafe ta ita kaɗai ne, ana zaman doya da manja ko kuma doya da man ƙuli-ƙuli. Duk dai wannan zaman bai kamata a yi shi ba. Na uku, kowa ya dinga yi wa abokin zamansa kwalliya da tsafta. Ba ita kaɗai za ta yi tsafta kai ka ƙi, ko ita kwalliya kai ka ƙi ba. Kowa yana buƙatar ɗayan ya yi masa irin wannan. Na huɗu, kowa tsakanin ma'aurata ya zama mai kishin ɗan uwansa. Ba kai kaɗai za ka yi kishin ta ba, ita ma ta yi kishin ka, kai ma ka yi kishin ta. Wannan haƙƙi ne na tarayya. Na biyar, a samu amincewa juna, ka amince da ita, ita ma ta amince da kai. Ya zama kowa ya aminta da kowa, ba ɗaya yana zargin ɗaya, ɗaya yana ganin ɗaya yana cin amana ba. Na shida, kowa ya ba wa kowa daga ciki haƙƙin jin daɗi da juna ta hanyar da shari'a ta amince. In ta neme ka ka zo, in ka neme ta ta zo, in ta neme ka ka zo. Ba ɗaya ne kawai zai ce shi sai san da yake so ba. Ita ma in tana buƙatar ka ka zo, in kana buƙatar ta ta zo. Kada ya zama kai sai in kai kake buƙata sannan zaka neme ta. Na bakwai, kyakkyawan zamantakewa tsakanin juna. Kowa ya nuna kowa hali mai kyau, kada ɗaya zama mai cin zali ko mara haƙuri. Haƙuri da juna yana cikin haƙƙi na tarayya. Amincewa juna yana cikin aminci na haƙƙi na tarayya. Faranta wa juna rai gaba ɗaya yana cikin haƙoƙi na tarayya. Su zama kamar abokan juna da yin shawara da juna yana cikin haƙƙi na tarayya na 10. Na 11, nuna juna ƙauna daga ɓangaren kowa daga cikinsu yana cikin haƙƙi na tarayya. Girmama iyayen juna, ka ɗauki babanta da babarta, da babanka da babarta duk iyayenku ne. ‘Yan uwanta ‘yan uwanka ne, shaƙiƙanta shaƙiƙanka ne, la'abbinta la'abbanka ne, li'ummanta li'ummanta ne, babarka babarta ce, babarka babarta ce, babanka babanta ne, babanta babanka ne. Sai kaga an samu balance. Amma ɗaya yana girmama iyayen juna, ɗaya yana cin mutunci ko yana wulaƙanta iyayen juna, to ba za a samu fahimtar juna ba. Na 13, taimakawa juna a lokacin da ɗaya ya shiga ya gamu da jarrabawa. Mace za ta iya gamuwa da jarrabawa ko miji ya gamu da jarrabawa. To kowanne yana buƙatar taimako daga ɗaya ɓangaren ɗayan ya taimaka masa ya kuma wato yi masa abin da ya kamata. Wannan balance ɗin aka same shi to aure zai zama. Sannan banda cin amanar juna. Kada mace ta ci amanar miji, kada miji ya ci amanar matarsa, shine na 14. Na 15, wani wato kada su dinga tona juna asiri a waje. Ka ɗauki asirin matarka ka je ka gaya wa wasu, wata ta ɗauki asirin mijinta ta je ta gaya wa wasu. Wannan haƙƙi ne na tarayya. Shine na 14. Kada su dinga bayyana wa mu'amala ta zamantakewa ko halin da suke ciki a waje. Sannan kowa yana da haƙƙi ci gadon kowanne, ko kuma kowa yana da haƙƙi idan ɗaya ya rasu ɗaya a bashi gadonsa. To wannan duk haƙƙi ne na tarayya guda 16 kenan da ya zama haƙƙi na ma'aurata wanda suka yi tarayya. To wannan shine a gurguje abin da muka ɗauko a makon da ya gabata dangane ga haƙoƙin ma'aurata, wanda kun ji a gurguje abin yana da yawa, amma almuhim kowa dai ya yi abin da kowa ɗayan ya gamsu da shi ba tare da ɗaya ya cutar da ɗaya ba. Kuma wannan ne zai sa aure ya albarka, zaman lafiya ya ƙaru, arziki ya ƙaru. Kuma abin da ya sa muka damu da mu gyara cikin gida, daga gida ake ƙero mutane. Kowa ɗan aure ne, duk ɗan aure shine mai daraja. To kaga daga gida ake ƙera mutum. Idan ba a samu gida ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa lahu qutu yawmihi fa ka'annama hizal lahu dunya bi hazafiriha. Wanda iwayi gari aminan fi sirbihi ko fi sarbihi, yana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin gidansa, matarsa tana da lafiya, shi ma yana da lafiya, babu fitina, ba tashin hankali, ba rigima. Sannan mu'afan fi jasadihi, shi ma mai gidan yana da lafiyarsa, walahu qutu yawmihi, akwai abin da za a ci a ranar, ba a da takura na rashin abin da za a ci. To fa ka'annama hizal lahu dunya bi hazafiriha, kai ka ce an taro masa duniya ne gaba ɗayanta da abin da ta ƙunsa. Saboda kwanciyar hankali shine rayuwa. In mutum ya samu kwanciyar hankali to ya samu rayuwa mai kyau. Saboda haka ya kamata mu yi ƙoƙari mu faranta wa matanmu, su ma su yi ƙoƙari su faranta mana. Mu duba mu kurakuran da muke a matsayinmu na maza, wanda mu muka je muka ɗauko amana muka auro su, mu duba mu ga me muke musu wanda za mu gyara. Kullum a cikin gyara ake. Su ma kuma su duba su ga ya za su inganta aurensu. Sai mace ta ce wai wata mata daga waje ta janye mata miji. To ba dole ta janye miki miji ba, kin yi sakaci, kin saki mijin barkatai, kin zubar da mijin naki, ba dole wata ta ɗauke a waje ba. Ke kin rena mijin saboda kin samu, ko shi ya rena mata saboda ya samu. To wannan duka ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Mu taru mu gyara.
Mu maza akwai kurakurai tabbas da muke yi mai yawa na yadda muke gudanar da harkar aurenmu, kuma akwai buƙata mu dinga review ɗin wannan. Kada mu ɗauka rayuwa aure kawai rayuwa ce kawai ta zaman ta ci barkatai ba tare da an samu wannan abin da ake buƙata ba. So su ma mata akwai buƙatar su ma su kula da waɗannan. Akwai wani Hassan Sumaila yace, "Assalamu alaikum malam, barka da warhaka, Allah ya saka da aljanna. Shek, tambaya ta ita ce, ya hukuncin wanda yake sallah kuma aka yi masa magana daga waje na bayar da mukulli kuma ya fidda ya jefawa wanda ya tambaye shi?" To wannan jefawa idan ishara ce kawai jefa masa kai ba tare da kayi magana ba, wannan babu laifi. Don haka tana faruwa a yi tafi ko a ce subhanallahi ko mutum ya matsa ko ya gaba ko ya baya ana sallah, duka wannan ya faru kamar yadda ya zo a cikin littafin Sifatu Salatin Nabi. Wannan daga Niyamu yake, ƙasar Nijar. Sannan akwai wanda yake cewa, tambaya ta, shin ya halatta mutum ya shafa wani kalan mai da ake shafawa don gemun gashi? To shi gemu ka bashi yadda ya fito, inda ba gyara shi za ka yi ba, amma ka sa gashin da zai fito da shi ko gashin da zai cire shi, ka shafa man da zai cire maka gemu ba daidai ba ne, kuma ka sa man da zai tsiro maka da gemun shi ba daidai ba ne, amma shafa man da zai gyara gemun ya kwanta ya luwai-luwai ya kyau, kada ya zama harbatsetse, wargatsetse, tarbatsetse, ba kyan gani, wannan yana da kyau. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Kan lafiya.
Lafiya lau, kana lafiya?
Lafiya lau.
Wane ne daga ina?
A ala shiga mata malam, wani almajiri ne daga jihar Gombe.
To kana lafiya, ya Gombe?
Lafiya kalau malam, na gaida malam.
To kaji.
Na ga abun nan da Facebook ne na shine na ce bari in gwada.
To mun gode ƙwarai. Kaji ana tattauna haƙƙin ma'aurata ko?
Lallai na gani tsakanin haƙƙoƙin ma'aurata wa gaskiya malam, na gode fa, na yi murna da samun wannan lamba.
To alhamdulillah, Allah ya karɓa mana. Mun gode. Yace malam, shin ya halatta mace ta ringa zuwa kasuwa siyayya da kanta? Gaskiya asali kamata yayi a tura mai yin siyayya. In kuma za ku tafi siyayya ku tafi tare. Saboda mu kasuwar mu ba irin kasuwa ba ce ta duniya da zaka tarar da komai da farashinsa sai dai ka ɗauka ka ba da kuɗin. Mafi yawa sai an yi ciniki. To a wajen cinikin nan ne sai ka ji ana hajiya Mero nawa wannan, ta Alhaji Mudi kaza, kai wannan ke aiko kina fara'a, aiko kina dariya, sai ka ga mutane kawai sun koma barkwanci da kwartanci da sunan kasuwanci. Duk mai shiga kasuwa in ya ga yadda matan aure suke yi a kasuwa sai ransa ya ɓaci. To wannan ko kaga ba yadda za a yi mai kishi wanda ya san darajar matarsa ya batta cikin ta tafi cikin fasikai ana taya ta ana mata wasa. Wani ya ci abin takaici ma ya ga wani ya kama kunnen wata wai zai sa mata dan kunne, wai zai gwada mata dan kunne, suna ta dariya. Yana cewa ai wannan miji ya zo ai sai ya ƙara kuɗi, tana ai kai ma mijin ne, ai mai sunan kakana yanzu wannan da Allah ina zan ban matata ta je ta wannan. Allah gafarta malam, menene falalar mutum ya zauna a masallaci daga wata sallah jam'i zuwa wata yana ambaton Allah? Ya aikata aiki mai kyau, musamman ba shi da wani abu a gabansa, ya zauna a masallaci ya ta ambaton Allah ya fi ya fita ya je majalisa ana gulma ana zagin mutane. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan shi kuma ya ce daga Taraba ne, Bali Taraba State, daga ne yake kallon mu. Wanda ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malin lafiya da nisan kwana. Tambaya na ita ce, ya ake aji alkur'ani? Don Allah a tura min lambar malam. Allah ya saka da alheri, zan so don Allah in samu audio din shawarwarin nan. To wannan masu audio za su tura maka insha Allah. Malam, yayana ya kasance baya kyautata min, iyayenmu baya zuwa, kowa yana korafi baya kyautata rayuwa. To wannan dai a yi haƙuri, a yi masa nasiha ya dinga kyautata maku, ya dinga kyautata wa iyayensa, in yana son shi ma na baya su kyautata masa. Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wane ne daga ina?
Abubakar ne daga nan Abuja na Abuja.
To Abubakar, kana lafiya?
Lafiya lau.
Ka ji muna tattauna haƙoƙin ma'aurata.
Na'am.
To me za ka ce?
Eh to gaskiya ba abin da zan ce sai fatan alkhairi.
To mun gode ƙwarai. Kana da iyali ko?
A ina da shiri.
To ka ce wannan duk shirin da ake yi ma bai shafe ka ba.
Wallahi da ina da shiri.
Sai dai ka shirya kawai dai ka koyi abin da za a koya, kuma Allah ya baka mace ta ƙwarai.
Eh to ba matsala kar
Eh to mun gode ƙwarai Abubakar. Wannan kuma ya ce shi daga Kaduna yake bibiyan mu ko yake kallon mu. Sunanta Hafsat Ahmad, tace daga Kaduna.
Wannan Muhammad Shatima ya ce assalamu, don Allah malam, ga lambarsa shi ma a tura masa abin nan. Wannan kuma Sharif Muhammad ya ce Sheikh, barka da warhaka. Wannan Abdul Tayyib Umar, Allah ya ƙara malam lafiya da imani. Wannan ya ce kuma jazakallahu khairan Abba Ismaila Barbaji. Jamilu Aliyu Jibrin, malam Allah ya ba ma ilimi mai amfani, amin. Abubakar Lawan Gwanda, Allah ya taimaki musulunci da musulman duniya, Allah ya taimaki malam ya ƙara kusanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara kusanci ga Annabi, mu bi shi, mu so shi, mu girmama sunnarsa, mu aiki da abin da ya koyar da mu. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Shi ma lamba yake so a sashi a WhatsApp. Malam, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara malam lafiya. Hadisi ya faɗa mana cewa wanda ya haddace sunaye 99 zai shiga aljanna. Shin da ma'anoninsu? Eh, ana nufin man ahsahunna. Ihsa'i yana nufin ka san fassarar su, kai aiki da su. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Daga ina?
Daga Kano ne.
To, kina jin muna tattauna haƙƙin miji akan mata da haƙƙin mata akan miji, me zaki ce?
Malam, ni da tambaya gare ni.
To, me tambayar ki?
Da tsace. Malam, miji gare ni. Ba shi da aikin sai wannan duba dai haƙƙi wannan waya akan
Akan me?
Kan waya ne.
Waya, ba kya son yana yin waya?
A'a, ba wai ba na son wayan ba ne ba, irin yawan chat ɗin da mata kuma wannan ɗin ba malam shi ne.
To, ke ma mace ce, gaskiya za a yi man nasiha, bai kamata ya dinga chatting da mata ga kike matarsa a zaune ba kwa chatting ba. Ga kuma live chatting ma sai an tsaya ana wani chatting da wasu. To, duk mai wannan halin in ya ji da Allah ya daina. Ke kuma ki dinga yin abin da za a yi chatting ɗin da ke.
To malam.
Kin iya chatting ɗin ke?
Malam, ina
To, ki dinga yi da mijinki, ke ma ki dinga tura masa kalmomi masu daɗi, ki ji hankalinsa ya daina yi da wasu.
To malam.
To, yayi kyau. Wannan Kabir Ibrahim ya ce daga Jidda ta Saudi Arabiya yake kallon mu yanzu haka. Akwai Umar Abdulkadir ya ce Allah ya ƙara mara lafiya. Akwai Ado Loki, shi ma addu'a yayi. Akwai Musa Suleiman, shi ma addu'a yayi. Akwai Bala Sani, Sabi'u Musa, Usman Ladan, Bashir Sa'idu, Abdulaziz Shehu Ahmad, Aminu Zakari, shi ma duk addu'a waɗannan suke ta yi. Juwairiya Ummi, Muhammad Inuwa, Sadiq Muhammad, Abubakar Muhammad, duk ya ce masha Allah. Hajiya Khadija Ummu Ramadan, ita ma addu'a ta yi. Sai Aisha Adamu Kawo, ita ma addu'a. To, Dawud Abubakar, Hajiya Khadija Umar Ramadan, ta ce ta ji daɗin wannan program da aka yi, yadda aka kawo shi haka, aka yi balance ga haƙƙin maza ga na mata. Abu Aisha, masha Allah, mala Allah ya saka da alheri da gidan aljanna, ita ma addu'a ce. Naziri Yahuza Tafida, shi ma addu'a ya mana. Abdul H Muhammad Sule, malam dan Allah a ci gaba da yi mana wa'azi kan aure. Insha Allahu muna da program musamman ma akan auren baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am. Lafiya lau, kana lafiya?
Lafiya lau ga ta.
Daga ina?
Alhamdulillah. Daga Abuja, suna Misbahu daga Abuja.
To Miftahu, kana lafiya?
Lafiya lau, Misbahu sa Misbahu.
Okay, Miftahu. Okay, Misbahu, Misbahu.
Yes.
Fitila kenan mai haske.
Alhamdulillah, na gode kare mala, alhamdulillah. Da wala ta tambaya ne akan ƙara aure ta malam.
Na'am.
Ba na to akwai sharuɗa ne wanda namiji ya kamata ya yi sannan ya ƙara aure ko?
Gaskiya akwai sharuɗa, akwai sharuɗa sun kai 40, amma manya-manyan guda uku ne. Na farko, za ka iya adalci. Na biyu, kana da lafiyar jiki da za ka iya gamsar da su. Na uku, kana da ƙarfin tattalin arzikin da za ka ba kowa haƙƙinta ba tare da wata tana kukan cewa ba ci ba sha ko ba gurin kwana ba. Waɗannan ukun su ne manya, amma akwai wasu da su kuma ake fasa su kaɗan-kaɗan wanda za mu program musamman akan sharaɗin ƙarin aure insha Allah.
To alhamdulillah, Allah ya saka alheri.
To amin, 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 amin. To sannan duk addu'o'i ne waɗannan duka ga sunan Isa Ahmad, Prince Ahmad Sarki, Gali Halliru, Ummu Salama, Aliyu Saulawa, duk waɗannan don Allah malam, shin bashin da gwamnati ke bayarwa, to ba magana bashi muke ba yanzu, aure ake magana. Alo?
Alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Sunusi Alhassan daga Lafiya.
To Sunusi Alhassan, kana lafiya?
Alhamdulillah.
Ka ji muna tattaunawa yau akan haƙƙin ma'aurata, mu maza mu gyara, mata su gyara. Kana da aure?
Malam, ina da wai, amma malam, tambaya nake da shi.
To me tambayar?
Malam, menene hukuncin ƙayyade iyali a musulunci?
Ƙayyade iyali, an haifi kamar nawa kenan, tunda an ce ƙayyadewa?
A ce za a haifi kaman uku ko biyar ko 10 haka dai, a dai musu wani iyaka.
Eh, ba laifi in dai matar da mijin duk sun yarda za su tsaya a wannan adadin, shi ya ishe shi, ita ta ishe ta, sai su tsaya su kula da waɗannan ɗin, Allah ya musu albarka.
Na'am.
Abinda ba a so ka ce ba za ka haihu duka ba, ko kuma ka haihu ka zubar ba tarbiyya.
Na'am.
Eh.
To Allah ya saka
Amin, amin, amin. Akwai Salah Yaqub Usman Abdullah, التحية الاحترام والاحترام من السودان، الشيخ جليل. To wannan balarabe ne daga Sudan ne yake mana gaisuwa da fatan alheri. To kai ma muna maka godiya ɗan Sudan, da fatan kana jin Hausa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya kalau malam, ya aiki?
Alhamdulillah.
Malam, muna godiya, Ubangiji Allah ya ƙara maka.
To amin, amin ya rabbal alamina.
Malam, ina da ɗan tambaya ne guda ɗaya. Suna na Abubakar, ina na kira daga nan Nasarawa State ne.
To Abubakar, muna jinka.
Malam, menene hukuncin mutumin da yana ganin abubuwan da matar shi take yi din wanda baya so, kuma ya ta gaya mata ta ƙi ta daina ji, sai ya zo irin musamman amma a ce irin tana abu na saban Allah, ya yi ta bari, ta ƙi ta bari, shi ma ya gaji kawai ƙyale ta.
Ai ba ƙyale ta zai ba, tunda kaga misali saban Allah ne. Tunda saban Allah ne, kaga ya kamata in shi yayi ya kasa, ya nemi limamin unguwarsu ko ya nemi wani babban mutum ya zo ya ce, to ina so da Allah kai mana alƙalanci da matata, akwai abu da take yi wanda ni kuma ina ga ba daidai bane, to ko ni ne ban fahimta ba, kai mata bayani ta fahimta daga bakin malamai. In kuma ita ma tana da ƙara, akwai wani abu da nake ba daidai ba, ita ma ta faɗa, ni ma in gyara. Amma ina ga albarkar gida da zaman lafiyarsa shine nutsuwa da kwanciyar hankali tsakanin ma'aurata. Idan ana saba Allah ko ana zaman lafiya, in dai ana saba Allah ba za a samu kwanciyar hankali ba. Yawwa, kaga turawa sun samu duniya, amma kuma suna rataye kansu saboda ba imani, ba kwanciyar hankali. Ga duniyar an samu, amma mutum sai ga ya rataye kansa kawai, ya sa igiya ya rataye kansa, ko ya je ya faɗo daga sama cikin ruwa, ko ya faɗa daga hawa mai hawa hawa ya faɗo ya mutu. To jama'a, duk dai sai a yi haƙuri, wannan ne na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na wuni.
Lafiya lau, kina lafiya? Wace ce daga ina?
Zubaida ce daga Kaduna, malam.
To Zubaida, kina lafiya?
Lafiya kalau malam, amma tambaya na akan azumi ne malam, ko zan iya yi?
To yi a gurguje, kin ga akan aure muke magana.
To malam, ni ce ina da wasu matsalolin rashin lafiya, ni sikila ce ga ulsa. Wani shekara azumi sai na sha guda 10. Sai na samu shekara 2 baya da ya wuce, sai na samu dama na biya biyar. Biyar ɗin sai na ciyar. To da wannan shekaran kuma gashi Allah ban dama har na biya wanda ake jina. Sai nake to biyar ɗin nan wancan zan sake biya ne ko kuma ciyarwa ya
Ai tun da rashin lafiya ne kuma kin warke lafiya, ba ciyarwa zaki ba, azumin ki zaki rama.
To.
Idan mutum ya sha azumi saboda rashin lafiya, ramawa zai yi, sai in rashin lafiyar ba wanda ake warkewa ba ne, to shine sai ka ciyar tunda baka da lokacin da zaka iya rama azumi. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhar. Wanda ya sha azumi saboda larura, Allah ya ce ya rama wasu kwanakin.
Saboda malam, ka san sickle cell ɗin ba mai warkewa ba, amma kuma da ikon Allah wannan shekaran alhamdulillah, shine na ci to in iya rama ko kuma.
Eh, in dai kin warke kirama, in dai kin warke kirama.
To shi kenan ma.
Eh, insha Allah. To yayi kyau, to amin, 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 shukran. To masu ganin mu da sauraron mu, a nan za mu tsaya, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. Muna fata abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko muka yi tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Matsalolin da muka faɗa wanda ya shafe mu, mu maza muna yi na rashin kirki, Allah ya ba mu iko mu gyara. Wanda mata suke yi na rashin kirki, Allah ba su iko su gyara. Wanda suke yi mai kyau, Allah ya sa su ɗore. Mu ma wanda muke yi mai kyau, Allah ya sa mu ɗore. Allah ya gyara gidajenmu, ya gyara ɗabi'o'inmu, ya gyara halayenmu, ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.